Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labarun sashen Hausa na ranar yau Alhamis. Labarin namu za su soma ne da fadar ofishin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda ya gana da shugaban asusun kula da yawan al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya FNUAP tare da shugaban ofishin diplomasiyar Nijar Bakariyawu Sangare, inda suka tattauna suka ce kuma FNUAP a nan Nijar ta yi aiki ne akan lafiya da kuma ƙarfafa ma mata da 'yan mata don kuma yaƙi da cin zarafin mata. Duk da a ofishin na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine an mishi kati na ɗan ƙasa, wato carte biometric a turanci, kati ce ta zamani mai muhimmanci. Akan haka ne ma'aikatan masu kula da yin katin suka je ofishin na Prime Minister, kai tsaye aka mishi katinsa a nan gaban shi kamar yadda kuke gani. Mambobin gwamnati ɗaya su ma sai da aka musu katin wannan. Duk dai a ci gaban labarin namu na yau, a safiyar yau ne ministar ilimi ta ƙasa Dr. Elizabeth Sherif ta kai ziyara gani da ido a ma'aikatar da ke kula da duk wani takardu da ma'adanai da ake na bayanai na shashinta. Ziyarar ta gama ne da karɓar kayayyakin makaranta da asusun gidauniyar ceton ƙasa. Muhimmancin tallafin shine karfafawa yanayin koyo na ɗalibai. Ministan tsare-tsare da na gine-gine ya kai ziyara a wurin da ake gina gidaje guda 400 na zamantakewa da kuma tattalin arziki da aka tsara don ma'aikatan Nijar. Mu saurari ɗaya daga cikinsu, Mushe Amadu Ani, mushen kuɗi ne na Sonisi.
To, mun ji daɗi yau da kuka zo ziyara wannan aikin da muke yi tare da taimakon mutanen Banga wanda suke gina wannan gidajen da BICIC da ta ba su kuɗin da mu ma ta kama mana, mu duka muke yin wannan gidajen a 400. Yau abin mamaki ne a Nijar, a lokaci kuza a cikin shekara guda ku ga gida 400 ga sunan sun tashi. Kuna iya shiga guda guda ku kilga su ku gani kowanne ya ƙare. Wannan gidajen da kuke ga ana iya beni kansu. Yanzu muna nan cikin kokowar saida su. Mun je ƙasashen waje, mun ga mutanen Nijar da suke zama a can sun amsa da kyau. Yau an kuka baza wannan abin da muke hodi a duk duniya, kowa zai gashi, zai tabbata kan yau aikin da muke yi gaskiya ne. Kuma da taimakon minister kim na urbanism da prime minister, har da shugaban kasa General Tchiani yana aika mana maganganu suna zauwa gare mu kan wannan aikin ƙasa ne a kama kal a yi wasa kan shi, bai son wasa. Aikin lokacin ya sake, ba na wasa ba ne. Minister kin urbanism kuna gani da kowane lokaci yana bayan mu, a tsaye yake a kanmu. Prime minister lokacin yana minister kin finance, yau ya wanke Sonisi ta hito. Wasu suna tsammanin Sonisi ta mutu, alhamdulahi yau kowa yana ganin ta, ga su aikin da Sonisi take yi tare da Banga da BICIC. To, muna son 'yan ƙasa su zo su gani. Akwai hanyoyi da za mu buɗe musu, za su samu gidajen nan da sarari, ba dole sai an biya kuɗin a lokaci guda ba.
Sai mu koma a jihar Damagaram, inda ministan kula da sha'anin noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman yana a jihar Damagaram, inda gobe zai buɗe biki a hukumance na Festival de Zone Agro Pastoral Fespazat karo na uku. Mu saurari abokan aikin namu Kasu Mutari da Abdurrahman Ma'azu.
A isowar shi a nan Damagaram wato a jiya, ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo ya samu kyakkyawan tarbe a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa daga gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani. Bayan haka yana tare da wato kusoshin ma'aikata na nan Damagaram da sauran wakilai na sarakunan gargajiya da kuma shugabanni na jami'an tsaro daban-daban. In Allah kai mu a ranar Juma'an nan, tawagar ta mai girma minista tare da mai girma gwamnan jihar Damagaram da sauran wato makarabansu daban-daban za su kasance a kwamin rural ta Taniya a tsawon kilomita 225 arewa maso gabas daga wannan babban birnin Damagaram, cikin ƙasar Damergou, departament ɗin Tanut, inda za su jagoranci bikin ƙaddamar da shagugulla.
Karo na uku na waɗannan bunƙasa al'adu na manoma da makiyaya don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da aka ma lakanin sunan Festival Fespazad. Babu shakka mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Muhammad Alhaji Usman, zai kasance a gurin waɗannan shagulgula domin wakiltar firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine, insha Allahu. Babu shakka kuma kamar yadda aka sani, wannan babba alƙarya, alƙarya ce ta ƙara bunƙasa al'adunmu da dukkan irin abubuwan da muka gada tun kakannin kakannu, da ƙarfafa haɗin kai da cuɗayya da kuma kwanciyar hankali tsakankanin al'ummar ƙasar nan. Festival ɗin Fesbazad tana da kuma gurin ganin mun kasance kafaɗa da kafaɗa, tsintsiya maɗarminki ɗaya, al'ummar Niger, kan mu bar gado wanda muka gada tun kakannin kakannu, wanda sarakunan gargajiya su ne tushe a sahun gaba. Kuma su ne dama Allah ya ba husa'ar ƙirƙiro da wato wannan hanya ta gari ta ƙara cuɗayya tsakankanin al'ummar ƙasar nan da bunƙasa waɗannan al'adu. Wannan kuwa daga région ko kuma in ce daga jihar Agadez, jihar Tawa, jihar Maradi da wannan jiha ta Damagaram, waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka har aka samu galaba ƙwarai a karo na farko a karkarar Gadabeji da karo na biyu a karkarar wato Belbeji. A saboda haka zamnannen wakili da ake kira da suna secrétaire permanent na wannan kwamiti ya nuna cewar an ɗauki dukkan ƙwararrun matakan. In ji Intribak Abu, an ɗauki duk matakan da ya kamata domin ya zamanto waɗannan shagulgula sun tafi cikin salin alam da kuma cimma babban gurin da ake da shi na kowa ya kawo tashi gudunmuwa wajen girka Nijar sabuwa da ake kira da suna refondation. Mu samu cikakken 'yanci mara misali. Wannan yana daga cikin kuma babban gurin magabatan ƙasar nan a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ga kaɗan daga cikin abin da mai daraja chef de groupement na yankin Taniya ke bayyanawa, bugo da ƙari a matsayin shi na shugaban tsare-tsaren wato waɗannan shagulgula.
Ni dai chef groupement Touareg Tanut, ni président na organisation locale Tenhiya. Kuma mun gode Allah, wannan festival an yi shi a Gadabeji, kuma an yi shi a Belbeji, kuma yanzu an kawo mani shi bana, an kawo shi, Allah ya kawo shi nan Tenhiya. Muna roƙon Allah a yi shi lahiya. Muna roƙon Allah a yi shi lahiya. Muna roƙon Allah ƙasanmu Niger ya samu lahiya. Muna roƙon Allah duka wanda Allah ya sa ya kawo su nan cikin festival troisième édition a Tenhiya, Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lahiya.
Mu sanar da ku a ƙarshe, wannan dai shagulgula na festival ɗin Fesbazad suna da kuma babban gurin ganin al'ummar ƙasar nan, musamman ma manoma da makiyaya, sun yi unhwani da dukkan irin al'adun da Allah ya hore mana a cikin karkara, sannan sun kawo tasu husa'ar na yadda ƙasa za ta yi unhwani da su don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali.
Har ila yau dai a jihar ta Damagaram, ƙungiyar haɗin kan musulmi tare da jagorancin Sarkin Durum sun shirya sabka ta Alƙur'ani mai girma da alƙunut game da addu'o'i Allah ya kare ƙasarmu Nijar a nan commune ta Durum cikin département ta Mirriah. Ƙarin bayani Razinatu Ali Mummuni da Lawali Usaini.
Al'umma suna ta ƙara ninninka karatun Alƙur'ani, alƙunutu da kuma addu'o'i a cikin lunguna da saƙo daban-daban da ke cikin jihar Damagaram, kamar yadda magabatan ƙasarmu suka buƙata. A cikin wannan tsari ne mai daraja Sarkin Durum Alhaji Mamman Ƙaura Ali tare da jagorancin ƙungiyar haɗin kan musulmi suka shirya wata haɗuwa wadda ta samu halartar dandazon al'umma, wadda ta kawo goyon bayanta na musamman ga magabatan ƙasarmu a sahun gaba akan ƙoƙarin da suke yi babu dare babu rana domin ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma, wanda a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tiani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A lokacin da ya soma jawabi albarkacin wannan haɗuwa, mai daraja Sarkin Durum Alhaji Mamman Ali Ƙaura.
Dangance da tsaron ƙasa, dangance da ba da ƙarfin addu'a, saboda Allah ya tsare mana ƙasarmu lafiya, saboda Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Muna ta addu'a ta zaman lafiya cikin ƙasa. Mun yi sallah ta alƙunut, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa. Allah ya mana maganin munafikin cikin gida da na waje, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Kowa ya zamanto a cikin ƙasar Nijar soji ne, ya tsare kanshi da kanshi, ya tsare Nijar, a yi ta addu'a Allah ya tsare mu.
Bayan an yi raka'o'i guda biyu wanda Liman Malam Nazir ya jagoranta, daga nan kuma sai aka saurari jawabin shugaban ƙungiyar haɗin kan musulmi na jihar Damagaram, Liman Rabi'u Abba Gana, da kuma mataimakin shi Liman Malam Ahmadu, inda suka gabatar da saƙo kamar haka.
Wallahu fi auni al-abdi. Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi. Matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa musulmi. Kuma kan mu mance, manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, la yuminu ahadukum haqiqatal imani. Ɗayan ku ba zai yi ba imani haƙiƙanin imanin da zai sa shi aljanna. Yace hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ya so ga kanshi abin da yake so, sai ya so ga ɗan uwan shi abin da yake so ga kansa. Yanda baka so a cuce ka, to haka ɗan uwanka ma kakka yarda a cuce shi. Kenan an samu haɗin kai insha Allah. Idan muka yi haka nan, za mu gudu tare mu tsira tare.
Kamar yadda shugaban ƙasa ya yi kira, to ƙasar Dirim tana daga cikin ƙasa ta farko wadda ta ƙara goyon baya wato a bisa kan wannan tafiya. To saboda haka kuka ga irin ƙoƙarin jajircewa tamu ta haɗin kai. Saboda haka a dajijjika akwai waliyai daban-daban nan, makaranta Alƙur'ani. Saboda haka muke bi wuri-wuri domin mu roƙa ma ƙasar mu Allah ya lamunce mu, ya kare mu daga sharrin munafukai, Allah ƙara haɗa kawunan mu.
An kawo ƙarshen wannan zama da yi wa ƙasa da ƙasashen AES addu'a.
Hallo dai a jihar ta Damagaram, a cikin komin in Alakos cikin departama ta Gure, al'umma sun huto kwansu da kwalkwatansu don nuna goyon bayansu ga hukumomin ƙasar mu ta na Niger a ƙarshen jagorancin Sarki Alakos Muhammad Nur Mai Manzo. Ƙarin bayani Usmailu Usman da Lawali Usaini.
Al'ummar komin ta Alakwasa cikin departama ta Gure sun huto dafifi, maza da mata, yara da manya, ƙungiyoyi na farar hula, ƙungiyoyi na matasa da ƙungiyoyi na mata, domin kawo goyon bayansu ga hukumomi na ƙoli na wannan ƙasa tamu. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Alakwas Mohammed Nur Mai Manzo, inda bayan sun gudanar da jerin gwano cikin lumana, inda suka ɗago tun daga ƙofar fadar mai martaba Sarkin Alakwas har zuwa ofishi na wakiltaccen hukuma na Alakwas, inda a nan ne aka gudanar da babban taron gangami. Bayan an saurari jawabai daban-daban na ƙungiyoyi na farar hula, a ƙarshe magatakarda na komin ta Alakwas, Ishau Alhaji Garba, da sunan magabata na ƙoli na wannan ƙasa tamu, ga ma abin da yake cewa.
Kuma a ci gaba da yin addu'o'i. Kowa ya san wannan abubuwan su ne ƙarhinmu, kuma wallahi ba wani dabarunmu ba ne, sun kama mu matuƙa cikin wannan abun da aka yi. Da addu'o'in da suke yi can baya ma, ba ma sai yau ba. Duka wannan muna musu godiya da abubuwan don ƙasa ta zamna lafiya.
Daga nashi waje, mai daraja Sarkin Alakwas Mohammed Nur Mai Manzo, wanda shine ya shirya wannan babban taro na jerin gwano cikin lumana da kuma babban taron gangami gami da yin addu'a da yin alƙunutu, shi ma ga abin da yake cewa.
Ƙasa wannan namu sai da addu'a, kuma mu mutanen Nijar musulmi ne, kenan mun kama addu'a da ƙarfi. Abin da jan hankalin da zan muku, kowa ya ci gaba da addu'a a cikin ƙasarmu, a masallacai ne, sallah ko kai kadai kake yi, cikin mutane ne, wurin suna ne, amma ƙasanmu addu'a. Addu'a wannan shi ya riƙe ƙasanmu. Muna gode ma shugabanmu Abdulrahman Tchiani, muna gode mishi. Amma shugaban ƙasa ya ce duka ku zama soji. Abin da ya ce ku zama soji, ba da labaru ta gaskiya. In kun ga abin da ba ku yarda ba, ku ba da labari sauri.
Mu bayyana muku a ƙarshe an yi amfani da wannan babban taron gangami inda aka gudanar da sabka ta Alƙur'ani da yin sallah alƙunutu, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu, kuma ya ƙara kare jami'an tsaronmu kuma da ƙasashe na AES.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na ranar yau, sai dai kuma gobe idan mai komi ya yarda, inda zan zo muku da kuma sabbin labarai. A madadin ni da na gabatar, Bilkisa Mamani Isaka, da abokan da suka kama mini na gabatar da wannan labarin, nake ce muku sai dai gobe insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.